Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin mai taken Mahwish, wanda Hamida Sanusi Ahmad ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darasin da ke cikin wannan labari. Kunnuwanta toshe suke da earpiece. Tana sauraron shahararren gidan rediyon nan da ke cikin garin Kano, wato Freedom Radio, inda aka saka waƙar da ta sanya zuciyarta narkewa tare da tsananin shiga shauƙi irin na cikakkun masoyan da duk wani motsi ke tuna musu da masoyansu. A hankali ta buɗe idonta domin jikinta na bata ana kallonta. Ido biyu suka yi da ƙaramar ƙanwarta da ke bi mata, wato Zulaihat. Dariya sosai Zulaihat ta kece da ita, sannan ta ce, "Ya Mahwish, kina matuƙar bani dariya. Yanzu da kika kwanta shame-shame kina kallon sama ido rufe, me kike tunawa? Ko kina hango ki ne tare da Ali Nuhu kuna waƙa ne ke ma?" Wata sabuwar dariya Zulaihat ta sanya, sannan ta sami gefen kujerar da wadda aka kira da Mahwish ta zauna, tare da zuba mata idanunta da ke ɗauke da tsantsar dariyar tsokana. Cikin yauƙinta, ta yunƙura ta zauna tana kallon Zulaihat. Cikin muryarta mai cike da amo mai sanya nutsuwa da kwanciyar hankali ta ce, "Zulaihat kenan. Ke fa har yanzu yarinya ce, baki san menene so ba. Da a ce kin san menene so, da kin fahimci halin da duk wani masoyi ke shiga idan ya ji kiɗa na tashi. Ko da ba waƙa, to kai za ka sama masa waƙar da kanka. Kuma, Zulaihat, Zulai," kiran da mahaifiyar su Mahawish ke kwalawa Zulaiha kenan, ya sanya ta miƙewa cikin sauri tare da tura baki ta ce, "Ke, Hajiya ce fa ke kira, Abba ma na jiran ki tun ɗazu. Amma ai baki faɗa min ba Zulai, zama kika yi kina ta faman surutu." Cikin ɓata fuska ta kalli Mahawish. Don ta fi kowa sanin ba ta son a kira ta da Zulai, amma take tsokanar ta. Fita daga ɗakin nasu ta yi ta nufi babban falon su, wanda yake kewaye da manyan kujeru. Waje ne mai matuƙar kyau ƙwarai, kuma madaidaici. Zama ta yi a gefen ƙafar Hajiya ta ce, "Ga ta nan zuwa. Hajiya, don Allah ki daina kirana da Zulai. Ita ya Mahwish, kun sa mata suna mai daɗi, ni kun sa min Zulaiha. Kuma ban tsira ba sai an sake ɓata min a dinga kirana da Zulai." Dariya mahaifinsu Alhaji Faruk Bukar mai taya ya yi sannan ya ce, "Gaskiya bai kamata ba kam. Hajiyansu, ya kamata ki daina ɓata wa autarki suna." Wani kallo mai cike da so da ƙauna tare da harara irin ta masoya, Hajiya ta wurga wa Alhaji Faruk sannan ta ce, "Amma dai alhakin saka sunan Zulai ya rataye ne a wuyanka ko? Ni da aka bar ni na sanya sunan Mahawish ba gashi na saka mai daɗi ba? To ya ishe ku. Sunan yayata ne dai, takwara ne mata. A bar tsokanar yayata, a dinga cika mata sunanta daga yau. Amma dai Abba, yayan Mahawish ce babba, me yasa baka saka mata sunan Zulaiha ba sai ni?" Cewar Zulaiha tana ɓata rai, don ita samsam sunan nan bai mata ba. Dariyar Mahawish ce ta katse su. Nan da nan kuwa Zulaiha ta ƙara tsuke ɗan ƙaramin bakinta, tana harare-harare. Sanin halinta na saurin kuka ne ya sa Mahawish shiga da iyayensu ta zauna, ba tare ta sake magana akan sunan Zulaihan ba. "Lafiya ƙalau ‘'yar abbanta. Lafiya har na dawo tun ƙarfe 3 ban ganki ba? Menene ya faru?" Kallon Zulaiha ta yi, ta ga tana mata dariya. Ɗauke kanta ta yi kawai ta ba wa mahaifinta haƙuri, ta ja bakinta ta tsoke. Suna nan zaune suna hira sama-sama, suka ji sallamar yaro. Cike da tsoke fuska Mahawish ta tashi ta tari yaron. "Me?" "Ya Mahawish, yayi Sa'id ne yake kiran ki. Ya ce sauri yake yi zai yi tafiya, don Allah ki leƙa ku yi sallama." Kama kunnen yaron ta yi sai da ya saki ƙara. "Ibrahim, ban sanar da kai kar Sa'id ya sake aiko ka har ka zo ba? Kai kunnen ƙashi wai gare ka ko na rodi? Zan ci mutuncin ku daga kai har Sa'id ɗin. Fita ka bar nan ko na dalla maka mari a fuska. Wawa mai kama da yayansa." Kamar daga sama ta ji an damƙi kunnenta. Ihu ta sanya tana ƙoƙarin ƙwacewa ta gudu, amma ta makara. Kunnuwanta biyu Hajiya ta kama. Ta dinga ja kamar ta samu robar balan-balan. Ta ce, "Kamar yadda ba kya jin magana, haka Ibrahim ba zai ji maganar ki ba ya ƙi zuwa aiken wansa. Ke wato a rayuwarki ba za a iya baki umarni ki bi ba ko? Ba kuma za a iya hana ki ki hannu ba ko? Wuce ki sa hijabinki ki je wajensa kafin na tsinke miki kunnuwa." Cike da zubar hawaye masu zafi ta bar wajen. Kunnuwanta jinsu take yi kamar ba a jikinta ba, saboda tsabar zafi. A gaban madubi ta tsaya. Ta janye gashinta da ya ɗan sauka a jikin kunnenta. Ta kalli kunnuwan nata ta ga yadda suka yi jawur. Hawaye ne masu zafin gaske suka sake zubar mata. Wayarta ta ɗauka.
Ta danna kira, sannan ta samu waje ta zauna. "Hello, don Allah ka zo yanzun nan in kana kusa." Tana gama faɗin haka ta kashe wayarta. Sannan ta shiga ban ɗakin ta wanke fuskarta ta fito. Ta tsane ta da towel, sannan ta shafa mai kaɗan, ta ɗan sanya mata powder. Ta sa man leɓe tare da zizara kwalli a kyawawan idanuwanta. Turare mai sanyin ƙamshi ta fesa, sannan ta yafa mayafinta ta fita. Tsayawa ta yi a gaban matashin da zai iya kaiwa shekaru 37. Ta juya masa baya tana girgiza jikinta. Murmushi kawai ya yi, domin inda ana sabawa da wulaƙanci, to ya ci a ce Sa'id ya saba da wulaƙancin Mahawish a gare shi. Buɗe baki yayi ya ce, "Assalamu alaikum." Ya tabbatar Mahawish za ta amsa sallamarsa, ko babu komai ta san muhimmancin hakan. Bai taɓa sallama ba tare ta amsa ba. A ciki ciki ta amsa masa, sannan ta sake matsawa nesa da shi, yanda ba za a jiyo ta a gida ba ta ce, "Wai kai Sa'id, me yasa kake so sai ka kasara rayuwata zaka ji daɗi ne? An taɓa so dole ne? Sa'id, ni Mahawish, na sanar da kai ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba. Ba zan taɓa son ka ba har abada. Ina da wanda nake so. Kai Sa'id, na sanar da kai a duniya ba wanda na tsana na ga fuskarsa sama da kai. Sa'id, ko ka haɗa dangi da mayu ne ban sani ba." Kalamanta na dukan zuciyarsa, amma samsam ba sa zama. Kamar wanda ake ɗaukan tsumma a goge su haka suke shiga suna fita. "Mahwish, don Allah in tambaye ki mana. Tambayoyinka wanne ne ban amsa maka ba? Kai, bari in taƙaita maka wahala. Kuɗinka ba su dame ni ba. Idan ka ga dama ka fi Dangote kuɗi, ba zan taɓa son ka ba har abada. Kyawunka ba zai taɓa ruɗata ba. Idan ka so ka fi Salman Khan ko Larabawan can ƙasashen da kake fita kyau, bai dame ni ba. Ni dai na faɗa maka ba na son ka, kuma ba zan so ka ba. Ka je ka nemi wata tun lokaci bai ƙure maka ba. Iliminka baya gabana. Kai Sa'id, na tsane ka, ba na son ka. Ka kuwa gane me nake nufi da hakan?" Wani irin abu ne ya tokare masa maƙoshi. Kalamanta na tarwatsa dukkan wani buri nasa a kanta. Me ya laifinsa? Ƙaran mashin suka ji. Cikin sauri Mahawish ta washe baki. Tana murmushinta mai ƙara wa kyakkyawar fuskar ta kyawu. Barin ƙofar gidan nasu ta fara. Tana takawa cike da yanga ta isa gaban matashin da ke jingine da mashin ɗinsa roba-roba. Nan da nan kuwa fuskar Sa'id ta yi jawur saboda ɓacin rai. Matashin da ke jikin mashin ɗin kuwa kashe masa ido ya yi, sannan ya saki wani irin murmushin gefen baki. A lokaci ɗaya kuma ya kalli sarauniyar da ke mulkin zuciyarsa. Yana bin dukkan wata gaba ta jikinta da kallo. "Ya Salim, barka da zuwa. Me yasa ka jima baka iso ba? Ka sa na ɓata lokaci a wajen wannan mayan." Cikin yanayin bada haƙuri wanda aka kira da Salim ɗin ya ce, "I'm sorry baby. Har zan fito Ummi ta ban saƙo, sai da na ajiye sannan na taho. So me ya faru? Ya kike sarauniyar kyawawa, ma'abociyar kyau da ƙamshi?" Wani irin daɗi ne ya kama Mahwish. Waɗannan kalaman na ɗaya daga abin da ke sace zuciyarta, yake sanya ta yin nutso a cikin soyayyar yayan nata Salim. Sallama Sa'id ya yi musu. Ciki ciki suka amsa, sannan suka juya masa baya cike da ƙunar zuciya ya ce, "Mahwish, abin da kike kina kyautawa kenan? Ni fa na kira ki, amma kika zo wajen wannan yaron da ba zai aure ki ba. Duka duka shekarunsa nawa ne? Da me ya girme ki? Mahwish, me zan miki ne ki so ni? Don Allah ki sanar da ni." Dariya suka sanya a tare ita da Salim, sannan suka kalle shi sama da ƙasa cikin dariya ta ce, "Ka rabu da ni shine abin da zaka min ka burge ni. Wataƙila zan san tabbas kai ɗin masoyina ne, tunda ka haƙura da farin cikinka don ni na ji daɗi." Da sauri ya kalle ta, tana nufin ya sadaukar da soyayyarsa kenan ko me take nufi? Ko baka gane me take nufi ba ne? Ai idan kana son mutum zaka so yayi farin ciki ko? To ka rabu da mu mu yi aure. Kai kuma ka je ka samu wata ka aura, ka gane? Salim, ina tausayawa rayuwarka. Don kuwa har yanzu baka san menene so ba. Don kuwa ba so kake yi ba. Kana dai sha'awar jikinta ne kawai. Faɗa ne ya tashi kaurewa tsakaninsu. Cikin ƙanƙanin lokaci Salim ya rikice yana masifa tare da juya maganar da Sa'id ya yi. Ya ce ya ce masa mazinaci. Mahawish kuwa ta goyi bayan Salim. Duk da ta san ba haka Sa'id ɗin yake nufi ba. Hayaniyarsu ce ta fitar da abban Mahawish ƙofar gidan. Ganin abin da ke faruwa ne ya sanya shi kiransu ciki. Baki ɗayansu ransa a matuƙar ɓaci. Mahawish kuwa ko a jikinta. Ita dai ko me zai je ya zo ba za ta auri Sa'id ba. Ko uban waye ya tsaya masa ba wai ba fasa ba. Zaune suke a gaban Alhaji Faruk. Ya bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya sannan ya ce, "Me kenan? Me matsalar ku ne da idan kuka haɗu kullum sai kun yi faɗa?"
Cikin ladabi Sa'id ya dukar da kansa ƙasa yana ba da haƙuri. Salim kuwa cike da tsiwa da yarinta ya ce, "Abba, kai wa mutumin nan magana. Idan ba haka ba, dukkan abin da na yi masa shi ya janyo. Wai goɗai-goɗai da shi yake so ya shiga tsakaninmu ni da Mahwish. In gaskiya ne ya je ya nemi babbar mace daidai shi mana. Mu kuma ya bar mu mu yi aurenmu." Da kallo abban Mahwish ke bin sa har ya gama maganganunsa da suke fitar da tsantsar yarinta da rashin kunyarsa. Sai da ya gama sannan abban ya kalli Sa'id ya ce, "Sa'id, ba yau zaka koma Dubai ɗin ba ne? Ko so kake ka yi missing flight ɗinka kamar last time?" "Abba, na zo ne mi sallama da Mahwish. Amma in ban manta ba, wancan lokacin ma akan ta kai missing flight ɗinka ko?" Shiru yayi bai ce komai ba, kansa a ƙasa. Ya ce, "Maza ka tashi ka tafi. Allah ya bada sa'a ya kuma taimaka. Allah ya yi jagoranci, ya sanya wa kasuwancinka albarka." Cike da jin daɗi Sa'id ya amsa da "Amin Abba, sai na dawo, na gode sosai." Sallama ya yi musu ya fita. Sa'id yana fita Abba ya kalli Salim ya ce, "Salim, magariba ta yi, maza ka je ka yi alwala mu ce masallaci. Ke kuma ki yi sallah, kar na dawo na ganki a zaune baki yi ba, zan saɓa miki, tunda ke ibada bata dame ki ba." Cikin tura baki ta bar falon ta koma ɗakinta. Ta zauna tana ta kukan baƙin cikin abin da ke shirin faruwa da rayuwarta. Har suka je suka dawo kuwa bata yi sallar ba. Hajiya ta yi maganar har ta gaji. Babban abin da ya fi wa Mahwish muhimmanci shine abbanta ya dawo ta ji a ina aka kwana. Shiru-shiru bai dawo ba har sai da aka yi isha'i kamar yadda ya saba. Yana shigowa ta fita da saurinta don ci gaba da tattauna maganar take ganin ita ce mafita a soyayyarta da Salim. Gani ta yi bata ga Salim ba, kuma abban ya rufe gida. Tsaye ma yake a tsakar gidan yana addu'a. Ga dukkan alamu ya gama fitar yau kenan. Wani irin abu ne mai zafi da ɗaci ta ji ya tokare mata maƙoshi. Wai mai mutanen nan suke nufi kenan? Abban nata ma an juyar masa da kai kenan, yanzu baya goyon bayanta akan abin da take so? Ina, dole ne yau abbanta ya bata amsar abin da ke zuciyarsa game da maganar auren nan. Cike da shagwaba da sanyin kuka ta ce, "Abba, ina Salim, ya na ganka kai ɗaya? Abba, na zaci kana bayana ne, ashe kai ma baka son farin ciki na. Abba, Salim nake so, bana son kowa bayan shi, ba zan auri kowa ba. Abba, idan kuka aura min wani ba Salim ba, zan iya rasa rayuwata." Kukan da take dannewa ne ya ƙwace mata. Ai kuwa ta sake shi ta dinga rera shi kamar wani karatu. Alhaji Faruk kallonta yayi cikin tausayawa, domin kuwa ya san yadda yaran ke son junansu tun suna ƙanana. Bacci ma baya raba su sai dole. Idan yau wannan ya kwana a gidansu wannan, gobe wannan zai kwana a gidansu wannan. Sai da suka fara girma ne aka raba tsakaninsu. Dafa kafaɗar Mahwish Alhaji ya ce, "Mahwish my dear, please stop crying. Ya isa haka. Tun ɗazu kike kuka, ba kya tsoron ciwon kai?" "Abba, ban damu da dukkan wani abu da zai same ni ba. Rayuwata ba ta da wani amfani ko ma'ana idan babu Salim a cikinta. Abba, ta yaya zan iya rayuwa da wani ba Salim ba?" Da ƙyar Alhaji Faruk ya ja ta suka nufi falonsu, ya zaunar da ita. Sannan ya kama hannayenta biyu, yana kallon kyakkyawar fuskarta da ke tsananin zubar da hawaye. Yana jin zafin kukan da take yi, amma ba shi da yadda zai iya sama mata mafita. Ita suka haifa, ba ita ce ta haife su ba, don haka dole ne ta yi haƙuri ta bi umarninsu. Ya ce, "Mahwish my dear, tun da kike da mu a duniya kin taɓa neman wani abu kin rasa?" Kanta ta girgiza alamar a'a. "Wani abin ma Mahwish ba ku san da shi ba, za mu yi muku shi. Mahwish, kina zaton ni mahaifinki da yayyuna za mu cutar da ke ne?" Sake girgiza kai ta yi alamar a'a. "To me yasa ba za ki iya yi mana biyayya ba akan wannan auren? Tunda kin san ba za mu cutar da ke ba. Kuma kin sani Sa'id mutumin kirki ne. Ko so kike na yi faɗa da ‘yan uwana, musamman baffanku? Kina jin kalamansa fa. Ya ce dole sai kin auri Sa'id, in dai ba iyaka zan masa da iyalina ba. In nuna masa ni ma na haifa. Kina jin me gwaggonku Zulaiha mahaifiyar Salim ɗin da kanta ta faɗa. Ba za ta bari Salim ya aure ki ba. Saboda in cancanta ake nema, Sa'id ya fi Salim cancantar ya aure ki. Mahwish, ‘yan uwana ba da wani mugun nufi suke so ki auri Sa'id ba. Cancantarsa ce ta sanya aka zaɓe shi sama da ɗan uwanki na jini. Mahwish, kamar yadda baffanku ya ce ne, marigayi mahaifin Sa'id mutumin kirki ne, kuma Sa'id ya yi halayensa na ƙwarai. Ke yadda baffanku da mahaifinsa suka taso, ai ko da a wani waje Sa'id yake neman aure za mu tsaya masa har ya samu. Ballantana a ce yana neman ‘yarmu. Mahwish, na san tsoronki ba zai wuce akan matarsa ba.
Matar Sa'id kuwa ba ita ce abar dubawa ba, tunda kowa da gidanta za ta zauna, ba gida ɗaya ba ne. Idan baya gidanki, za ki sa a ranki kamar yayi tafiya ne. Idan kuma ya dawo wajenki, shi kenan. Mahaifiyarsa na tare da matarsa, ba a gidanki za ta zauna ba. Na tabbatar Sa'id duk ya miki wannan bayanin. Mahwish, kar ki ce ban miki ƙoƙarin a baki wanda kike so ba. Na buga, na raya, kowa ya juya min baya akan wannan maganar. Na rasa wanda zai duba lamarin ku ke da Salim. A gane kuna son junan ku fiye da tunanin kowa. Amma duk yanda magana ta kai ta kawo, Sa'id kowa ke zaɓar miki. Don Allah ki yi haƙuri ki fidda abbanki kunya. In isa da ke ko sau ɗaya ne, kar ki watsa min ƙasa a ido, a zarge ni da rashin baku tarbiyyar da za ku yi min biyayya. Ba tare da zato ko tsammani ba, Mahwish ta ga hawaye na zuba a idanuwan abbanta, abin da bata taɓa gani ba kenan. Abbanta jarumi ne, lallai maganar nan ta wuce dukkan inda take tunani. Yanzu wa za ta kama ya taimaka mata? Ko dai haƙura za ta yi ne da Salim ɗin, ta share wa abbanta hawaye. Cikin kuka mai tsanani ta buɗe baki don yanke hukunci akan rayuwarta ta gaba. Rayuwar da ke cike da sarƙaƙiya da tashin hankali. Rayuwar da ke cike da ruɗani da rikici da firgici. Abba, na amince da dukkan zaɓinku a gare ni. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Tana faɗin haka ta miƙe, ta nufi ɗakinsu da gudu. A gadonta madaidaici na katako ta faɗa tare da fashewa da matsanancin kuka. Zulaiha da ta saurari dukkan abin da suke tattaunawa a kai, ita ce ta zauna a gefenta, tare da ƙoƙarin ɗago ta ta kwantar da ita a jikinta. Mahawish na jinta a jikin ƙanwar tata, sai ta sake rungume ta tana kuka. Ita kanta Zulaiha ɗin yanzu kukan take yi, domin ta fi kowa sanin yadda Mahawish da Salim suke son junansu. Don Allah ya Mahawish, ki daina kukan nan kin ji? Ji kanki yanda ya ɗauki zafi, kamar an kara a jikin garwashi. Kar ki jawa kanki ciwo kin ji? Ciwo na nawa kuma Zulaiha? Saboda kawai marigayin mahaifin Sa'id yana da mutunci, Sa'id na da mutunci. Shikenan sai a aura min shi kamar banda wanda nake so? Wa zai fahimce ni ne? Wa zai gane kunci da raɗaɗin da zuciyata take ciki? Ba na son Sa'id, ba na ƙaunar wanda ya kalle shi da sunan ƙauna ma. Ta yaya kike tunanin zamanmu zai kasance? Hawayen Zulaiha ne suka ƙaru ganin yadda Mahawish ke magana, bakinta na karkarwa. Ga dukkan alamu ta kwaso wa kanta zazzaɓi ne saboda kukan da take yi. Ba tare da sun ji motsi ba, suka ga Hajiya a gabansu. Ta zauna a gaban Zulaiha da ke fuskantar Mahawish sannan ta ce, "Mahawish, ki sa wa kanki salama. Kin ga idan kika auri Sa'id, ba ruwanki da rikicin iyali. Daga shi sai mahaifiyarsa da matarsa ɗaya, ko yara ba su da shi, kuma ba gida ɗaya za ku zauna da su ba. Ƙanwarsa da yayarsa duk suna ɗakin mazajensu. Amma Salim fa duk ba za ki samu wata kulawa a wajen shi ba, shi ma kulawa ake yi da shi. Duka-duka shekara 1.5 ya baki. Yanzu ne ya cika 21 fa, yarinta za ku yi ta yi, ku zo soyayya ta koma ƙiyayya. Ga 'yan uwansa cike da gida, ga mahaifiyarsa. Kin dai san masifar gwaggwanku. Mahawish, insha Allahu auren nan da Sa'id alkhairi ne. Mu yi ta addu'a kin ji, Allah ya yi muku albarka, ya yi mana zaɓin alkhairi. Amin Hajiya, cewar Zulaiha, wadda take kallon Mahawish ɗin domin ta ji me za ta faɗa. Babu abin da ta ce, illa tashi da ta yi ta shige ban ɗaki. A can ma ta jima tana kuka kafin ta yi alwala ta koma. Ba ta yarda da kowa ba, da alama suna can falo ana hira. Sallah ta yi kamar caccaken kuciya. Tana idarwa ta ɗauki wayarta da ke ringin, tana ganin sunan Salim sai kukan ya dawo mata sabo. Shi ɗin ma kukan yake yi. Don kuwa komawarsa gida, Baffa ya yi masa tatas, daga baya ya yi masa nasiha, ya nuna masa ko auren aka ce zai yi ba zai iya ba. Tunda har yanzu kwanansa na kicin ɗin gidan, haka ma ɗakinsa na gidan, da me zai ciyar da ita, kuma ina za su zauna, makaranta yake yi kuma. Sai da suka yi kukansu mai isar su sannan suka yi wa junansu alƙawarurruka masu wuyar fahimta. Suna nan suna soyayyar su kamar ba su ake ƙoƙarin rabawa ba, har ta yi bacci. Yana jin saukar numfashinta ya kashe wayar, tare da kisan ɗin wayar, ya gyara kwanciyarsa shi ma bacci ya awon gaba da shi. Shirye-shiryen bikin ya kankama sosai, don kuwa har lefe da sadaki an kawo yana gidan su Mahwish. Sa'id kuwa sai ana sati ɗaya auren su zai dawo Najeriya. Amma duk wani shirye-shiryen da ya kamata a yi ana ta yi, kuɗi kawai yake aikowa. A ranar da ya rage saura sati ɗaya auren Sa'id da Mahwish, Sa'id ya sako kayansa da ya saro a gaba ya dawo Najeriya. Mahaifiyarsa ta yi matuƙar farin cikin ganinsa. Sai da ya gama gaishe ta ya sanar da ita dukkan wata nasara da ya samu a tafiyar, sannan ya yi mata sallama, ya ce zai shiga wajen iyalinsa.
Hajiya ta yi masa izinin tafiya. Yana isa bakin ƙofar ya ganta a rufe, bai kawo komai a kansa ba. Don kuwa ya zaci kawai an rufe ne, saboda sauraye da ke yawo musamman da safe. Ya jima a tsaye yana buga ƙofar, babu alamun za a buɗe masa. Dole ta sa ya kwantar da akwatinsa ya nemo makulli ya buɗe gidan ya shiga. Yana shiga ya ganta zaune a falo. Alamu sun nuna Tasnim tana jinsa. Buɗewa ne kawai ba za ta yi ba. Kaɗa kansa kawai ya yi ya shiga ɗakinsa da jakar kayansa. Yana mata addu'ar Allah ya shirya ta. Ba dole ya ƙara aure ba? Mace kamar ba mace ba? A mazan ma marasa tausayi bai san ina zai saka ta ba. Yana tsaka da ɓalle boturar rigarsa ya ji shigar ta ɗakin. Ta tsaya a bayansa tana fidda wani irin hucin masifa da bala'i. Kamar wata mahaifiyarsa haka ta fara magana. Sa'id, dama sunan take kiransa da shi kenan. Ba ko sayawa a matsayinsa na mijinta. Na maka gargaɗi akan ƙara auren nan da kake so ka yi. Amma ka mun kunnen uwar shegu ko? Sa'id, in kana son kanka da arziki, ka haƙura da wannan auren, mu yi zaman mu kamar yadda muke yi a da. In kuma ka dage sai ka yi auren nan, ina tausayawa rayuwarku daga kai har amaryar taka. Tana gama faɗin haka ta wuce ta bar masa ɗakin ba tare da ya kula ta ba ko ya nuna mata ya ma ji me take faɗi ya shiga wanka abinsa. Yana fitowa ya shirya tsaf cikin shadda gizna sai buɗe ƙamshi yake yi. Ya kafa hularsa da ta dace da kayan jikinsa. Sannan ya nufi inda suke ajiye takalma ya ɗauki wanda zai shiga da hularsa. Yana gamawa ya ɗauki wayoyinsa ya bar ɗakin. Tasnim na zaune tana kallo ta ji fitarsa. Ƙamshin da ke tashi a jikinsa ne ya fi jan hankalinta. Domin kyau da ƙamshin Sa'id na daga abin da ya ja ra'ayinta bayan dukiyarsa. Wani irin kishi ne ya tokare mata wuya. Kallonsa ta yi ta ce, "Sai ina kuma?" Murmushi yayi ya ce, "Sai gidan Alhaji Faruk wajen amarya Mahwish." Ji ta yi kamar ya ɗebi ruwan zafi mai tafasa ya watsa mata a jikinta. Amma da ke ‘yar duniya ce, sai ta yi yaƙi ta ce, "Ina zuwa, zan ba da saƙo ka kai mata, zauna bari na zo." Hanyar kicin ya ga ta nufa ya saki murmushi. A zatansa ko snacks ɗinta mai daɗi za ta bayar a kaiwa Mahwish. Yana nan zaune ya ji an kwara masa wani liquid ɗin abu mai ɗumi kaɗan. Ga ƙamshin curry da komai. Yana buɗe idanuwansa yaji ya shiga. A kiɗime ya miƙe yana laluban hanya. Ba tare ta ce komai ba ta maida tukunyar ta kicin. Ta kwanta ta ci gaba da kallonta. Shi kuwa sai ƙwala mata kira yake yi akan ta taimaka masa, yaji ya shiga idonsa. Da ƙyar Sa'id ya kai kansa ɗakinsa, ya wanke idanuwansa, cire kayan yayi ya kalle su ya ga yanda miyar ta ɓata masa kaya. Wanka ya koma ya sake yi, sannan ya tattara kayan ya saka a wajen wanki, ya sauya wasu. Idanun nan nasa sun yi jajir saboda yaji. Yana gamawa ya je gabanta ya ce, "Tasnim, ki guji ranar da raina zai ɓaci a kanki. Domin kin sanya aka yi har aurenmu ya ƙulli ni da ke. Kar ki kai ni bango Tasnim, abin ba zai mana kyau ba." Kiɗin motarsa ya wuce ya ɗauka ya bar gidan. Gidan su Mahwish ya nufa. Yana kusantar gidan zuciyarsa na zullo da farin cikin ganin masoyiyarsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa